Shirin Taskar VOA kuke kallo, shirin da ke kawo muku rahotanni daga wurare daban-daban. To duk da cewa Hukumar Kiwon Lafiya ta Duniya ta ce shekaru 3 kenan da ba a samu ɓullar cutar shan inna a Najeriya ba, abin da ke hakan ke nufi shine cutar ta kau a Najeriya. Miliyoyin Najeriya da suke fama da cutar shan inna suna fama da lalurar nakasa, abin da yake hana su cin moriyar abubuwan ci gaba ko more rayuwa. Ayuba Bariki shi ma yana fama da lalurar, amma kuma yana taimakawa masu fama da irin wannan lalurar tasa. Ga fassarar rahoton wakilin Muryar Amurka Timothy Obiezu daga Abuja.
Ayuba Gufan ya kamu da cutar shan inna sa'ad da yake ɗan shekaru 5 da haihuwa, kuma ita ce ta yi sanadiyar shanyewar dukkan ƙafafunsa. Shi ma kamar sauran ya fuskanci ƙalubalen rayuwa, to amma ya samu nasarar zamowa lauya. Da kuɗin da yake samu daga aikinsa na lauya, haɗi da tallafin jama'a, ya buɗe wata cibiya da ke yin kekunan guragu waɗanda kuma ake rabawa kyauta ga waɗanda cutar shan inna ta nakasa.
Bukatar mu a nan ita ce cike gibi da ke tsakanin yaƙi da cutar shan inna da kuma kyautata rayuwar waɗanda cutar ta nakasa. Babbar alƙiblar yaƙi da cutar shan inna ƙoƙarin hana yaɗuwarta, to amma ba a cika mayar da hankali wajen kula da magance matsaloli da waɗanda ta jikkata suke fuskanta ba.
A cikin sama da shekaru 10 cibiyar ta Gufwan ta tallafa masu cutar ta polio fiye da 18,000 a ƙasashen Najeriya, Chad, Nijar da Kamaru. Ibrahim Umar ya samu tallafin keken guragu daga cibiyar kyauta, kuma a yanzu yana aiki ne a cibiyar.
Na soma aiki nan a shekara ta 2016. Kafin lokacin bani da wata ƙwarewa ko horo akan kowane aiki, amma a yanzu ina samun taimako daga gare su.
Ba a samu wata ɓullar cutar shan inna ba a Najeriya cikin shekaru 3, wani muhimmin ci gaba tun shekarar 2012, sa'ad da ƙasar take ɗauke da rabin yawan cutar a duniya. Sai dai wata ƙungiyar kare haƙƙin nakasassu da ake kira Disability Rights Advocacy Group da ke da mazauninta Abuja ta ce kashi 40 cikin 100 na nakasassu miliyan 27 da Najeriya take da su, cutar shan inna ita ce ta lahanta su. A yayin wani gangamin faɗakarwa akan buƙatunsu, ƙungiyar ta ce yaƙi da cutar shan inna ba zai taɓa kammala ba, har sai an haɗa da magance matsalolin waɗanda cutar ta nakasa.
A duk shekara idan muna bikin ranar cutar shan inna, ana mai da hankali ne kacikam wajen tabbatar da baiwa yara rigakafi, tabbatar da iyaye sun baiwa yaransu rigakafi da nufin ganin an kawar da cutar polio. To amma ba wanda ke mai da hankali ga waɗanda suka kubuce daga cutar, waɗanda kuma suke rayuwa cikin wata nakasa sanadiyar cutar, wanda mu a gurinmu muhimmin al'amari ne.
Najeriya ta zartar da wani ƙuduri zuwa doka da zai tabbatar da masu nakasa sun sami ingantacciyar rayuwa. Su ko waɗanda cutar shan inna ta nakasa kamar Gufwan suna aiki tuƙuru domin taimakawa waɗanda cutar ta lahanta domin inganta rayuwarsu.